إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 23 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1440 daidai. Lissafin Nasara edition, yau muna 28 ga watan 5, shekara ta 2019. Duk da jiya mun kaddamar da take off na ba da gudunmuwar marayu, amma mun ce bayan Allah ci gaba da kawo gudunmuwa domin tallafawa waɗannan marayu. Ku ci gaba da tallafawa marayu, Allah zai wa rayuwar ku albarka. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai yaye wa Najeriya bala'in da take ciki. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai tsare 'ya'yanku bayan rayuwarku. Ku ci gaba da taimakon marayu, za ku makwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a aljanna a ranar tashin kiyama. Allah ka samu mu zama makwabtan manzon Allah a aljanna. Wannan ya sa bayan Allah har yau da sun ci gaba da kawo gudunmuwar marayu. Ga waɗanda suka kawo kayayyaki. Hajiya Fatima Musa Rafin Guza ta kawo tufafin mata guda biyu, ta ce a baiwa marayu. Wata baiwar Allah ta kawo atamfa ɗaya, Asma'u ta kawo atamfa ɗaya, Hajiya Fatima Baruwa ta kawo atamfa uku, Ƙur'ani biyu, sannan ta ce a sa mijinta wato da yayanta cikin addu'a. Ya Allah, ka yi mijinta da yayanta albarka. Allah ka raba su da kowane sharri, ka haɗa su da kowane alkhairi. Akwai Halima Nasiru ta kawo kaya set biyu. Wata baiwar Allah ta kawo huluna guda 12, ta ce a ba marayu. Wata baiwar Allah ta kawo leshi da takalmi a ba marayu. Wata baiwar Allah ta kawo kayan sawa. Wata baiwar Allah ta kawo hijabi da hula, ta ce a ba marayu. In kun lura, waɗannan bayan Allah guda tara da suka kawo kayayyaki gaba ɗayan su mata ne. Wannan shi ke nuna muku mata su suka fi kowa sanin yi wa muhimmancin yi wa maraya gata. Idan aka mutu, su ake bari da marayu. Wayannan mata, Allah ya musu albarka. Allah ka musu tukuici da aljanna firdaus ranar tashin kiyama. In suna da mazaje, Allah ka yi mazajen albarka kuma ka zauna da su lafiya. In suna da 'ya'ya, Allah ka yi 'ya'yan albarka, ka ainihin wato ainihin rene su reno na addinin Musulunci. Idan suna da iyaye, Allah ka gafarta wa iyaye. In suna raye, Allah ka musu albarka. Allah ka sa su sha ruwan alkawsara da manzon Allah ranar tashin kiyama. Kafin tafsiri an samu naira 4,380, sannan a akwatuna an samu naira 4,365. Sannan wani bawan Allah Ya buƙaci a sa yarinyar sa addu'a, ya kawo marayu gudunmuwa ta ₦2,000. Allah ka wa yarinyar albarka. Hajiya Fatima Umar ta kawo ₦1,000, ta sa ce a sa ta cikin addu'a. Hajiya abin nan Fatima, a wato wata Fatima kenan ta biyu, ita ma ta kawo gudunmuwa marayu ₦1,000, ta ce a sanya ta addu'a, Allah ya ba ta lafiya. Allah ka ba ta lafiya. Ita ma Fatima na farko, Allah ka biya mata buƙatar ta duniya da lahira. Maryam Mustapha ta kawo marayu gudunmuwa ta ₦500. Hajiya Hadiza ta kawo gudunmuwa ta ₦500 a ba marayu, ta ce a sa iyalanta cikin addu'a. Allah ka musu albarka. Aisha ta Abubakar, wato na baban yawo, Aisha ta Abubakar na baban yawo, baban yawo, haka baban yawo, ta kawo gudunmuwa marayu ₦1,000. Sai Talatu Bako daga Rigasa ta aiko marayu gudunmuwa ₦500. Abdulrazak Yusuf ya aiko marayu ₦500. Akwai Kabiru Aliyu ya aiko marayu ₦3,000. Akwai Ai Amarya, unguwar Kanawa mai gari, ta aiko marayu ₦200. Akwai Maman Asma'u ta aiko da atamfa da ₦500 a ba marayu. Wata baiwar Allah ta aiko da yadin shadda da kuɗi ₦2,000, ta ce a yadin shadda guda biyu da kuɗi ₦500, ta ce a ba marayu. Wasu bayan Allah suna so a sa su a cikin addu'a, sun yi haɗin gwiwa sun aiko marayu da ₦270. Sai Safuwan Jabbar, wani ɗan ne mai albarka, ya aiko wa marayu gudunmuwa ta ₦1,000. Allah ya ƙara masa albarka. Abdulaziz daga gidan yan Izala, babban magana. Abdulaziz daga gidan yan Izala Tako ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦500. Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya aiko marayu ₦2,000, wani bawan Allah ₦1,000. Akwai Kabiru Idris da Sadiq sun yi haɗin gwiwa sun aiko marayu da gudunmuwar ₦3,000, suka ce a sanya su a cikin addu'a. Akwai Malam Awal, shugaban ƙungiya, ya aiko ƙungiyar marayu ₦3,000. Alhaji Inusa Kura ₦500. Akwai mahaifi da mahaifiyar Alhaji Inusa Kura sun aiko marayu da kuɗi ₦500, jimla ₦22,970. Waɗanda suka aiko marayu da gudunmuwa ta bank account, akwai Fatima Ahmad ₦5,000, Aisha Musa ₦1,000, Sa'adatu Hassan Danali ko dan ladi ake so a rubuta. To ta aikowa marayu gudunmuwa ₦2,000, Rabi'u Musa ₦4,000, wani bawan Allah ₦800, Abdullahi Musa ₦1,000, wani bawan Allah ₦1,000, wani bawan Allah ₦1,000, wani bawan Allah ₦2,000, wani bawan Allah ₦1,000, wani bawan Allah ₦2,000, wani bawan Allah ₦3,000. Daga nan sai Hannatu Muhammad ₦500, Abdullahi Muhammad Gabo ₦1,000, Umar Bello Muhammad ₦500, Hadiza Baba ₦2,000, Yakubu Salisu ₦5,000, Haruna Sanusi Baba ₦500, Muhammad Ishaq ₦600, akwai Adamu ₦4,000. Daga nan sai Aliyu Hafiz ₦1,000, Abdullahi Kabir ₦3,000, Muhammad Umar ₦1,000, wani bawan Allah ₦1,000, Salamatu Iliyasu ₦2,000, Hafsat Shu'aibu ₦500, akwai Aishatu Aliyu ₦2,000. Wannan duk gudunmuwa ce da wa'annan bayan Allah suka aiko marayu ta akawun ɗin marayu. Akwai Aishatu Muhammad ₦500, akwai Zainab Aliyu Ibrahim ₦500, akwai Muhammad Abubakar Sadiq ₦1,000, Aishatu Abdullahi Zuntu ₦2,000, Bashir Yakubu ₦500, Baba Garba mai kanti ₦1,000, Baba Garba har yanzu mai kanti ₦5,000. Total abin da aka turo ta banki ₦58,900. In an haɗa jimilla banda kayayyaki da aka tara, an turo marayu gudunmuwa ta ₦90,630. Allah ya wa'annan bayan Allah albarka. Allah ka ba su aljanna sai su ranar tashin kiyama. Ya Allah, in suna da iyalai da 'ya'ya, Allah ka wa iyalan da zuriya albarka. In suna da iyaye, Allah ka gafarta musu.
In sun mutu, in suna da rai, ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Da mu da su Allah ya sa mu makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a aljanna ta firdaus ranar tashin kiyama. Mu ci gaba da taimakon marayu ya kuma bayan Allah. Account details na marayu shine account name Orphans Welfare Committee JIBWIS Kaduna State. Account number 0011608115. Banki shine Stanbic IBTC Bank. Allah ba da ikon taimakawa. Allah ya ba idan muka kwana.
وربك الغني ذو الرحمة.
Na.
إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Allah ya ce wa rabbuka al-ghani. Ubangijinka shine al-ghani. Me ake cewa al-ghani? Shine wanda komai yana da shi, bai da buƙata wa kowa. Akwai wani a duniya? Babu. Allah kaɗai ke da wannan siffa. Shine al-ghani, ya wadata kansa, komai yana da shi. Bai da buƙata wajen kowa sai dai a zo a nema wajen shi. Shugaban ƙasar Najeriya yana da wannan? Yana da buƙata ko bai da buƙata? Kan bai da lafiya sai mu ce wa ya Allah ko ka ba shugaban ƙasa lafiya. Ke yana da buƙatar lafiya a wajen Allah. Mu ce ya Allah ka ba shi tsawon kwana. Yana da buƙatar tsawon kwana wajen wa? Wajen Allah. In an zo zaɓe fito kamfe ya ce ku ba ni ƙuri'a. Ke yana da buƙatar ƙuri'a wajen wa? Wajen talakawa. Gwamnan jihar Kaduna alganiyu ne? Ba alganiyu ba ne. Yana da buƙatar Allah kaɗai sai iyaka. Daga ciki akwai Allah ya zama da jihar Kaduna lafiya. Ina jin wanda ba buƙatar sa ce shi kaɗai ba. Har da suwa har da mu a ciki. Allah ka zauna da jihar Kaduna lafiya. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Wayannan bala'o'i da ke faruwa a Najeriya Allah ka yaye musu. Wa rabbukal ghani, shi Allah shi kaɗai ne mawadaci. Bai da buƙatar komai, shi yasa bai da ɗa, dan bai da buƙatar ɗa. Bai da mata, dan bai da buƙatar ta. Bai da ministoci, dan bai da buƙatar su. Bai da ATDC, bai da buƙatar shi. Bai da chief protocol, bai da buƙatar shi. Bai da dogarai da sarakuna ke da su, dan bai da buƙatar su. Bai da yara masu hidima kamar yadda 'yan kasuwa da mawadata ke da shi, dan bai da buƙatar su. Bai da buƙata wajen kowa, buƙatar ta komi. Shi algani ne, yana da komi, ya wadata, in ma ba kowa shi kansa ya wadata kansa. Kuma da Allah ba da wannan. A al'ada idan mutum ya dan samu wadata, ba sai ya je ya roƙi wani ba, komai yana da shi. To in ba sa kai ba, abin da zai biyo baya sai zama mai girman kai, sai zama mutakabbir, sai zama ɗan ta'adda. To shi Allah bayan kasance wasu algari kuma sai ya zama to rahama. Wato haɗa siffar, ita siffar rahama wata siffa ce ta nuna cika da girma da ƙasaita da barin ƙasa da Ubangiji. Ita siffar ganiyu ita ma wata siffa ce ta musamman da take nuna girma da ɗaukaka da ƙasaita na Allah. Idan kuma ka haɗa siffofin guda biyu sai su sake baka wani sabon samfurin daraja da Allah ya ke ita da ba wani halitta da shi. Gashi alganiyu amma sai zama mai kuma sai zama zuba, sai zama abucin rahama. Wannan rahama ita take sama uwa take jin tausayin ɗanta. Ita ce ɗan sama matar ka ba ta lafiya ta kuka saboda tausayi. Wannan rahama ce dan ɗiga mata. Wannan rahama ita ka ɗiga wa akuya take tausayin jinjirinta. Duk wanda kaga ya ji tausayin wani a duniya ko ya nuna masa jin kai, daga wannan rahamar ta Allah ce ɗan sa masa yanka. Rahamar kuma sai kasa ta kashi 100, sai ce a kawo ɗaya a duniya. Wannan ɗaya da aka kawo duniya ita ce aka raba wa mutanen duniya. Duk inda ka ga wani mai tausayi, cikin ɗayan nan ne aka ɗan tsakura masa daga nan har kiyama ta tsaya. Sauran 99 Allah ya ce ya aje su, ba zai fito da su ba sai ranar tashin alƙiyama, da su zai yi amfani ya ji an bayi sa ranar tashin alƙiyama. Sai sa ka je wuta ka dawo da yau. In dai ka dinka wuta, to an samu matsala. Duk faɗin rahamar Allah nan yadda zai bonanza rahama a lahira. Annabi ya rinka cewa ya Allah a ban wa'annan in kai su aljanna, Allah ya ce kwashe su wuce. Ya dawo ya ce Allah wa'annan ma a ban in kai su aljanna, Allah ya ce kai su. Ya Allah waɗannan, annabi ya ce har sai na kai ga jin kunyar Allah, na ce Allah ya yi sako zan iya sake cewa ƙara mu.
Mun gode wa Allah da muka samu Ubangiji ne wannan. Sai Allah ya faɗi wata magana. Duk sanda Allah ya faɗi fadar rahamarsa, to sai ya ja hankalin kar ku ɗauki Allah sa kaga ce bari in je yi abin da dama. Allah ya ce in ya sha, in ya ga dama, yuzhirukum. Mutanen duniyar nan gaba ɗaya Allah ya ce sai ya share su. Kan ka kifta ido ka buɗe, ba ɗan adam ƙwara ɗaya bayan ƙasa, Allah ya share su gaba ɗaya. Allah ya ce ni ga dama zai yi wannan. Yanzu ana ko cewa ga mutane da ke masallaci da kafi da su waje, aiki ya same ka ko bai same ka ba? Ai ba kai sa ba ko da za ku yi ta kokowa a asuba. Amma shi Allah ya ce in ya sha, in ya so, in ya ga dama, yuzhiru, sai ya tafiyar da kowa, ya share duniyar ba kowa a duniya. Ashe kai kana yi wa Allah sai ka taka ya sa ma ido gane. Bayan ya tafiyar da ku kuma, wa yastaklif min ba'dikum ma yasha. Allah ya kawo halittar da ya ga dama ya mai gurbin da ita, ba wai ba duniyar empty ba. Bayan kuma ya share ku daga duniyar gaba ɗaya, kuma ya sake kawo wata halittar da ya ga dama ya mai gurbin ku da ita, ta zo ta ci gaba da rayuwa a wannan duniyar, ko kuma ko shiga kundin tarihi. Ai malamai sun ce akwai lokacin da Banu Jan ne ke zaune a wannan duniyar. Allah ya kawo su. Mu aka yi ne aka kawo. Idan Allah yana son mu aka kawo da mu mai sauƙi ne. Yadda ka san hura usur ba kowa. Ina manyan hafsoshin soja, ƙarfi ne ka rasa. Ina su aka rama kan lamu. Ko dai ba za ka san. Kuma ya kawo ta halitta zuwa Allah ya ce bai ba haka bai ba haka. Kama an sha abu min zuriyati qaumin akar. Ta yadda za ka gane Allah zai yi wannan. Da ba ku ne a zaune a duniyar ba, amma Allah ya fara da halittar ku daga zuri'ar wasu daban. Yanzu aka ce ka faɗi kakan ka na biyar, ka san shi? Ba na 10, na biyar. Ba ka san shi ba. Da za a turo shi a kabarin ne sai ka kura mai ido. Sai ga wanda ce da ce to wannan shi ne baban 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 kaka, a ce shi. Amma kuma daga tsatsonsa ka samu asali har yau ga kama ya kasa. Shi yana ina? Babu shi. Sai idan zai zama shi babu shi, wani gida kakan ka ma bai, baban kakanka ya tafi, kakan kakanka amma manta da tarihi, baban kakan kakanka har a dangana da annabi Adam sun tafi, babu su. Yau kai yanzu an ce za ka tafi kuma sai ka tsaya kana mamaki. Akwai abin mamaki a ciki? Wanda ya tafi da su zai iya tafiya da kai. Wannan Allah yana gaya mutanen duniya su gane wa ake cewa Allah. Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
To ba mu labari.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
Kun ji magana.
وما ذلك على الله بعزيز.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba. An ce mutanen annasu da mace da namiji da ƙarami da matashi da dattijo da tsoho da mai sallah da mara sallah da sarki da bafadi da gwamna da ADC da talakawa da mai kuɗi da Alhaji babba da aka maka lawo da almajirin shi da Umaru da Adamu da Muhammadu da Bulus da Jonathan da Priscilla da duk. An ce ayyuhan nasu ba wanda aka. Allah ya ce gaba ɗayan ku antumul fuqara ila Allah. Ku ne mabukata wajen Allah ya. Ku ke son gafara, shi bai da buƙata. Ku ke son aljanna, shi bai da buƙata. Ku ke neman tsari daga wuta, bai neman tsari daga gare ta. Ku ke neman albarka, shi ya wuce wannan karatu, shi ke ba da albarka. Ku ke neman aure, Allah ka ba mu da ƙwarai, shi ya wuce wannan. Shi ke ku ke neman yaya, Allah ka ba mu da ƙwarai, bai da buƙatar wannan.
Kuke neman arziki, Allah a ba mu abinci, bai da buƙatar wannan. Kuke neman damana, Allah kawo ruwa, shi bai da buƙatar wannan. Kuke neman lafiya, Allah ciwo ya kama mu, shi bai da buƙatar wannan. Kuke da buƙata, kuke da buƙata, kuke da buƙata, ku antum fuqara. Allah ya ce ku ne mabukata. Wallahu, shi Allah, huwa al-ghani, shi ne mawadaci. Shi ne mawadaci. Alhamid bi ma'ana Mahmud, duk duniya kuma shi ake godewa. Ba wanda ya cancanci godiya ba shi. Wasu malamai suka ce a tana nan dai wato a wajen ta na fa'ili. Alhamid gashi mawadaci, amma kun yi aiki dan kankani sai ce ya gode. Saboda haka tana ɗaukar bi ma'ana maf'ul, tana ɗaukar bi ma'ana fa'il. Wallahu huwa al-ghani al-hamid. Sai Allah ya ce in ya sha, in ya ga dama, yuzibukum, sai ya tafi da wa ya ce khalqin jadid, ya zo da wata sabuwar halitta ya sa ta nan. Allah ya ce wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba mai gagara Allah ba ne. Wannan ayar ta cikin suratul Fatir ta yi daidai da wannan ayar da Allah ya karanta mana a suratul An'am, bai daidai da ba. Ma'anar ta. Allah rama a cikin suratul Nisa sai ya ce in ya sha yuzibukum ayyuhan nasu.
إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا.
A ayar da ke cikin suratul Nisa sai ce in ya sha, shi Allah in ya ga dama, yuzibukum, sai ya tafi da ku, ayyuhan nasu, ya ku mutane duka sai ya tafi da ku. Allah ya ce wa ya ti da akari, ya zo da wasu ya sake zuwa ma shi halitta ba wahala take ba shi ba. Kun tafi kun an cika duniyar da mutane, ba wani abu ba da lokaci a ciki. Bayan magana sai wata ta ɗau ciki ta yi naƙuda wata 9, an haihu ɗaya, gobe a ƙara haihu wani. A wa ya ti da akari, yana tafiya da ku ya kawo sai ya sake cika duniyar da su. Allah ya ce wa kana Allahu ala zalika qadira. A wata aya ce wa ma zalika ala Allah bi aziz. Nan sai kawo maka da wani usulubi daban, amma wacce magana ce aka yi ta. Sai ce wa kana Allah, Allah ya kasance ala zalika, a bisa ya aikata haka, ya tafiyar da ku, ya zo da wasu, qadira. Allah mai iko ne, Allah mun gode maka. To shi yasa wannan aya da Allah ya gaya mana ya ce kama an sha'akum min zurriyyati qaumin akhar. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Allah ya ce inda ma tuwa lalle abin da ake muku alƙawarin sa da hati mai zuwa ne kusa da kaji Allah ya ce abu zai faru sai ya faru. Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizina, ku ba ku zama masu gagara Allah. Menene abin da ake musu alƙawari? Malamai sun magana. Magana ta farko shine annabi ya gaya musu in ba ku bi Allah ba, Allah zai azabtar da ku. To sai suka kama cewa to yaushe azaba za ta zo? Ka ce Allah zai halakar da mu yaushe? Ha? Suna da tambaya. Allah ya ce ku daina gaugawa, inda ba tuwa nuna da hasi. Abin da aka yi muku alƙawarin nan mai zuwa. Kuma abin da aka yi musu alƙawarin ya zo, yaushe nan da aka yi yaƙin Badar? Nan da aka yi yaƙin Badar. Qurayshawa sun fito da alfahari. Su Abu Jahl. Ha? Su Utbah bin Rabi'a. Su Shayba ibn Rabi'a, su An-Nadr ibn al-Haris. Kai har yanzu su Abu Bakar. An fito cikin ɗagawa da girman kai. Za a je a murƙushe musulunci da musulmi. Suna kan hanya. Aka sanar da su to ai abin da zai kai ku shine maganar idi na Abu Sufyan. Kun san ƙwararren madugu ne, ya bi barauniyar hanya, ya zagaye, sahabbai ba su samu damar tare shi ba, dukiyar ku ta tsira, ku koma gida. Aka ce a koma gida, Abu Jahil ya miƙe cikin girman kai ya ce kalla hatta nari da Badar. Ya ce ba za mu koma gida ba sai mun je filin Badar. Ya ce nan za mu je mu zauna, a soke mana raƙumi, a gasa mana mu ci gasasshen nama raƙumi. Ya ce mai yi wa Giya, shan wulakanci, mu kwankwaɗi ba kasa a filin Badar. ‘Yan mata su yi mana waƙa, su yi rawa a gaban mu, gwangwaje mu tashi. Duniya ta ji labarin duniyar Larabawa da irin fitar da muka yi. Ya ce fala ya zalu da ya habu da na abada daga nan har abu da kabo ba za su daina jin tsoron mu, suna ganin kwarjinin mu ba. Saboda haka sai an kare sa. Ashe zai kai kansa makabarta ne bisa. Ina zai kai kansa? Makabarta zai kai kansa. Haka aka je aka kara. Kun san me yake faruwa? Sanadin Quraysh, manya-manyan Qurayshawa su ne manyan matsiyatan Makka, su ake tsoro, su ke faɗa a ji, su ke kullawa su kwance, su ke iya karyawa ko babu gaba. Guda 70 sai da aka aika su wata. Haka ake ɗauko gawar ana jefawa cikin wata tsohuwar rijiya a cikin manyan-manyan makaki. Magana Allah ta tabbata ko magana Allah ta tabbata. Ga wasu kuma manya-manyan an kamo su, an ɗaure su da igiya, sun zama fursunonin yaƙi, ana cin su. Wayannan mutanen da suke kallon wulaƙantattu ba kowa ba, ga nasarar da Allah ya ba su. Umayya ibn Khalaf shi ne mai gidan Bilal. Ya yi wa Bilal azaba da ba san kanta. Azaba ba yi wacce mai shi. Ya kai shi daji. Yashin Makka ya ɗau zafi da duwatsun Makka. Wanda in ka zuba ruwa a gwangwani, in ka ɗora sai ruwan ya dure. Amma haka za a tuɓe masa riga a kwantar da shi. A kawo dutse mai nauyi a ɗora a kansa. Ana duka ga dutse a kansa. Ana cewa ka ce ka yi imani da Lata da Uzza, ka kafir cewa Allah Muhammadu. Shi kuma yana cewa ahadun ahadun fardun samad. Duk azaba da ake har sai na wanda ya fashe shi. To yanzu an zo fagen daga, Bilal ya zo, Umayya ya Umayya yaƙi ya yi zafi, ya gane yaƙi ya yi, ya gane ɗaya biyu zai faru a yaƙin nan, ko dai a kashe ka ko a kama ka a fursunan yaƙi. To amma wanda ya fi dama dama, a kashe ka ko a kama ka fursuna? Gara a kama ka fursuna. Shi da kansa ne ga Abdurrahman bin Auf ya da ɗebo wasu sulke da yan wasu ɗan tuba da ya ɗebo na ganima, ya ce kai watsar da wa'annan ka kama ni, kai dai ka san ni mai kuɗi ne, ka kama ni in zan fanshe kai na ba ƙaramin kuɗi za ka samu ba. Abdurrahman ya ce yayi gaskiya ka faɗa, ya ce to kama igiya. Wani yau ga mutum da kai shi yana cewa kama shi a ɗaure. Abin da ya koro ɓera ya faɗa wuta. Bahaushe ya ce ya ji ne ya zo kansa abin da ya faru. Da kansa ya ce a kama shi a ɗaure. Aka sa mai igiya. Yanzu ga Abdurrahman bin Auf ya yi babban kamu. Ya ɗauro Umayya yana ja ana tafiya. To sai wani abu ya faru, sai ga Bilal. Bilal ya shawo kwana, sai ga Umayya a ɗaure, Abdurrahman bin Auf yana jin shi. Bilal ya gane ba irin su Umayya ne ake kama a musulmi yaƙi ba. In dai ana so duniya ta zauna lafiya, wa'annan lahira ya kamata su. In aka bar shi a fursunan yaƙi, bayan ya fashi kansa ya koma, sai ya kullo wa musulunci sharrin da ba a san ƙarshen sa ba. Bilal yana ganin shi sai kabbara, ya ce Allahu Akbar. Ya ce rasul kufur Umayya ma na jautu inda ja. Ya ce kafirci yana da kai, kun baka gutsura kan ba aikin banza kai. To Umayya shi ne rasul kufur, shi ne kan kafirci. Ya ce in kaga ya koma gida lafiya, to gida mutuwa nan shi ne ma na jautu inda ja. In dai ya koma gida, to ni ban koma. To ya za a yi? Abdurrahman bin Auf yana cewa saurara, wannan fursuna ne da kawo barkar ne kwance kare barman kayana. Ai Bilal sai ya kabara yana Allahu Akbar. Har wasu samarin Ansar suka ji kabbarar Bilal, matasa ne ƴan kursuna ko kafar katako, sai suka danno abu su ma suna Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kamin a ankara Bilal, matasan Ansar sun kewaye shi yana kabbara suna ansa. Ya ce wasu haza Umayya, ga Umayya, ra'asul kufr Umayya.
Bilal da matasan Ansar da suka tunkaro Umayya. Umayya shi ke cewa Abdurrahman bin Auf, magana da gudu kafin su yi gudu, mu yi gudu da gaske. Ƙarshe haka suka faɗi da gudu. To amma ya suka iya? Umayya an ce a an ko shiga cikin yanci zai iya gudu. Kamin a tafi da nisa ya fara haki, kan ankara ya fara ƙasa. Matasan Ansar da Bilal suka zagaye suna kabara. Abdurrahman yana cewa ku yi haƙuri ku bar mu, nawa ne na kama. Kai tun da yana kewayewa ya ga abu ba zai yi ba, sai ya kwanta da ciki a kan Umayya. Wato in za a sami Umayya sai dai a samu wanda shi. Ya san sun san mai imani ne shi ko ba za su kashe. Ashe matasan suna da dabara. Shekarun ne babu yawa amma kwakwalwar tana aiki. Kun san me suka yi? Sai suka rinka zungura takobi ta ƙasa. Kai Abdurrahman bin Auf kana ɗauka ka ba da kariya a nan. Kan ka ankara sai kaga hanji da hanta da sefa da koda da suna malala a ƙasa. Ashe an gama Umayya yi. Alƙawarin Allah ya tabbata ko bai tabbata ba? Duk sanda Abdurrahman bin Auf ya tuna da wannan magana ya shi ya ce to Allah ka gafarta wa Bilal. Ni da takuba na da na fara tsintowa an sa nawa zan su. Shi kuma wanda da na kamo zan kai a karɓi banza sun gama da shi. An bari da tafsiri. To Allah ne ka gafarta wa Bilal. To a ranar suka ga abin da Allah ya alƙawari ya ce inna ma tu'aduna. Ba sani ba kwa gane wannan. To ku saurara. Wasu malamai suka ce a abin da ake musu alƙawari shi ne abin da zai faru yaushe zai faru a ranar tashin kiyama. Allah ya musu alƙawarin kiyama za ta tsaya, Allah zai kai su wuta. To ita ce suke ta tambaya, yaushe ne kiyama za ta zo, yaushe ne za a yi tashin kiyama? Sai Allah ya ce da su inna ma tu'aduna la'at. Abin da ake muku alƙawarin kiyama ne za ta zo mai zuwa shi. Wa ma antum bi mu'jizina, ku kuma za ku gagari Allah ku hana Allah ya tada ku daga kaburbura ya muku hisabi a ranar tashin kiyama. Aya tana iya ɗaukar duka guda biyu, kuma duka guda biyu kowanne sai ya tabbata. Sai Allah ya ce na gaba da wannan.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون.
Allah ya ce ko ka gaya musu ya kawo.
فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار.
Sai ce
إنه لا يحب الظالمين.
Allah ya ce ko ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ce musu ya kawo ya kai mutane na. Inna ma tu'aduna. Mai ta mana ayar Allah.
إنه لا يفلح الظالمون.
Allah madaukakin sarki ce ko ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ce musu ya kawo ya kai mutane na. I'malu ala makanati inni amin. I'malu ala makanati, kalmar makanati malamai sun mata fasara guda. Fasara ta farko, i'malu ala makanati ai i'malu ala istida'atikum ala tamakkunikum, wato ku je ku yi aiki iya capacity da kuke shi, iya iyawa. Ina fata ku ci wannan. Fasara ta farko da malamai suka yi wa makanatu. Fasara ta biyu, i'malu ala makanatikum ay i'malu ala halatikum. Ku je ku yi aiki akan wannan halin da kuke kansa. Ni kuma zan ci gaba da aiki akan halin da nake kan shi wanda Allah ya ba wahayi. Ko kuma ku je ku yi aiki akan halin da kuka zaba wa kanku na bautar gumaka da yi wa Allah shi. Ina fata fahimci wannan. Shine ya kawo i'malu ala makanatikum inni amin. Wannan kalma Larabawa na amfani da ita lokacin da ta kai akwai buƙatar a yi barazana. Yanzu kamar barazana ce ake musu. Ka gaya musu duk abin da za su yi su yi su. Ko a nan duniya mutum ya gaya maka ka yi tura ka kai bango. Wanda ka tura shi ka tura shi kai bango, ƙarshe sai ce kai duk abin da za ka yi je kai. To shi ne i'malu ala makanati. Ina fata fahimci wannan. Ko kuma ka je ka duk abin da ka ga dama ka aikata. I'malu ala halati, shi ma wanda yana iya. Sai amma ya gaya masa cewa da sannu za ku san man takunu lahu aqibatu dar. Wane ne Aƙibar gida zai zama a gare shi? Wane ne ƙarshen gida zai zama a gare shi? Kalma ce da Laraba suke amfani da ita, amma ma'anarta shi ne mu da ku daga ƙarshe za a ga wane ne zai dariya. Shi ne ma'anar mu da ku za mu ga wa zai gama lafiya. Shi ne fa sawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatu dar. Sai Allah ya ce inna lalle shi Allah, lalle shi da lamarin la yuflihu zalimun, wato azzalumai babu wanda za su samu rabauta a wajen Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce ita irin wannan aya, wato ba ana nuna abin da su kafin suke yi daidai ba ne, da aka ce ku je ku yi aiki akan halin, ni ma zan yi aiki akan me, akan halina, amma da ƙarshe Allah zai nuna. Malamai suka ce tana nuna adalcin zance da jayayya irin na addinin musulunci. Maimakon ya ce abin da kuke yi halaka ne nake yi daidai, sai ya ce ku je ku yi aiki akan halin, ko ku je ku yi aiki iya abin da za ku iya ku yi, ni ma zan yi nawa, amma da ƙarshe za a ga wane ne zai samu nasara. Ba san wanda zai samu nasara ba, an san wanda zai samu nasara. Kwai da dutse ne aka ce za a kara ya yi ko karar da babu kafara ba ne zai fashi. Wa zai fashi? Kwai shi ne fashi, ba sai karar da babu kafara. Amma duk da haka sai ce da sannu za ku san wane ne ƙarshen ƙwarai zai same shi da gari a farko. Bai ce ni zan samu ƙarshen ƙwarai ba, sai ya bar abu a buɗe domin wanda kake tattaunawa da shi ya ji ka girmama shi, kuma ka ba shi dama ya yi tunani akan abin da wato ka gaya masa. Wanda ya yi daidai da inda Allah madaukakin sarki ke cewa wa inna aw iyyakum la ala hudan.
قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Allah madaukakin sarki ce ko ka fara musu ya fi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya musu man yarzuqukum minas samawati wal ard. Wane ne yake azurta ku daga sama? Wa ke sauko daga ruwan sama ke kaga ne ko yake Allah bai ce la da ko sama ko wa ke sauko daga ruwan sama? Tambaye su. Dole za su yi maka Allah ne. Wal ard, wa ke fitar tsirrai daga ƙasa? Wata amsa za su bayar? Dole su ce wane ne? Allah ne. Kun yadda Allah ke kawo ruwa daga sama? Kun yadda Allah ke fitar tsirrai daga ƙasa? Amma kuma kuke bauta wani Allah? Ai bai kamata. Sai aka ce to Allah ka gaya musu wa inna lallai mu aw iyyakum ko ku la ala huda, ɗaya daga cikin mu yana kan shari'a, aw fi dalalin mubin, ko kuma ɗaya daga cikin mu yana cikin bata bayanai. Tambaya da kuma ba san wa yake cikin shari'a tsakanin kan shari'a wa tsakanin annabi da kafiran Makka. Wa ke kan shari'a? Annabi. Wa ke cikin bata bayanai? Kafiran Makka. Amma bai kuma ce ni ina kan shari'a, ko kuna bata bayanai, sai ya ce ni ko ku ɗayan biyu ne, akwai wanda yake kan shari'a, akwai wanda ke kan bata bayanai. Ya zama haka da kula da ne ko kula da ne ya hama idan hama da wata hada hawa bayan ya gama kaga da ma'ana da ya ta kula sai wanda abu sai ce to in ga mutum ya yi hama to ɗayan biyu, ko yana jin yunwa ko yana jin barci. Gwamnati ne ce ko ni kaɗai ba na jin barci, idan ya so da ku gano da yake ji ku gawa ne. To sai Qur'ani ya ce wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Wanda yake nuna maka yadda Alƙur'ani mai girma ya zo da usulubin girmama abokin zance, girmama abokin tattaunawa, yadda za a ba shi ƙarfin gwiwa a buɗe mai ƙofa da zai yi tintintini ba tare da an fusata shi ba har ya gane da gaskiya ne. Allah ta'ala ya samu dace. To shi yasa wannan ayar ya ce in imalu ala makanatikum, sai ce me? Inni amin. Sai ce fa sawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatu dar. Za ku ga daga ƙarshe wane ne wanda zai yi nasara? A wane ne wanda zai yi nasara?
Annabi shi ne zai nasara. Nasi ne na Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce wa laqad sabaqat kalimatuna.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Sai ce me?
إنهم لهم المنصورون.
Sannan
وإن جندنا لهم الغالبون.
Inna lanansuru rusulana.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Wa qala allazina kafaru li rusulihim. Je ka suratul Ibrahim.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا.
To me ya faru?
فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Sannan
ولنسكننكم الأرض من بعدهم. ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Je ka suratul Nur, wa'ada Allahu allazina amanu minkum la yastakhlifannahum fil ardi.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض. ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكننكم الذي وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Wa la yumakkinanna lahum. Me sharadi?
يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Ka ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi duk inda aka buga aka zagaya ƙarshe musulunci ne zai nasara. Duk inda aka zagaya me zai nasara? Addinin musulunci. Duk yadda aka buga aka gwagwarmaya tsakanin bid'a da sunna, da ƙarshe me zai nasara? Sunna ce za ta yi nasara, sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi ita ne za ta yi nasara. Alƙawari ne na Allah. Allah ya ce kataballahu, Allah ya ce na riga na kaddara.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. إن الله قوي عزيز.
Allah ya ce kataballahu, na riga na kaddara. Ba mu iya canza. La aghlibanna ana wa rusuli. Duk inda aka kara ni da manzo na za mu nasara. Wa zai iya canza wannan? A wacce aya Allah ce wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin. Hakika alƙawarin da ya rigaya ga bayin manzanni, innahum lahumul mansurun. Duk sanda aka kara Allah ya ce su zan taimaka da in Allah ya taimake ka kuma yi rinjayar ka, in yansurukum Allah fala ghaliba lakum.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
Wa in yakhzulkum.
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce in yansurukum Allah, idan Allah ya taimake ku, Allah ya ce fala ghaliba lakum, babu yin rinjayar ka, babu shi. Wa in yakhzulkum, Allah kuma ya kaskantar da ku, Allah ya ce faman zallazi yansurukum min ba'di, wa ya isa yanzu ya taimake ku ya ba ku daraja da ɗaukaka bayan Allah ya kaskantar da ku? Wallahi ba shi. To sai Allah madaukakin sarki ce inna hum lahum mansurun. Sai Allah ya ce wa inna jundana, lalle rundunar mu. Su wane ne jundullah? Su ne musulmai masu imani. Su wane ne jundullah? Su ne Ahlus sunna wal jama'a. Allah ya ce duk inda aka je aka buga aka raya, lahumul ghalibun, su ne masu samun nasara ita. Shi yasa za a ko ina suna shiga. Yanzu je kan ga abu mamaki. Kowane lungu, kowane sako suna ce kawai take shiga. Na ga muku wata rana mun je an yi wata lacca, ake zuwa ana introduce mun yara akan matasa da suka zo lacca.
Daga ranar da gane an gama, Allah ya cika alƙawari. Kuma kai ka sai a ce Allah ya gafarta mana, kaga wannan yaron ne dan gidan sai ce Allahu akbar, Allah ya ƙara. Mun gaisa sai Allah ya gafarta mana, ka san wannan? Ce a sai a ce ya ga yadda suna ta ko bayan shahada. Da wata kila farin ciki da zai ƙara kashe sai kuma kan ya Allah, ina ma malam Jafar zai ga abin da ke faruwa yau. Sunna ta shiga ko'ina ko'ina. To ina ya saura? Yanzu ka fito na ce da ko bidiya ana gane ƙarya nake wala ana gane. To sai dan jira za ka yi wata Ramadan a ran zan zagaya da ita ko ina yanzu je ka Abuja, masallatan Juma'a da ke birnin tarayya Abuja, in ka kasa su kashi 100, in Allah ya yi kashi 99, ba 80 ko 90 ba, 99 duk masallatan haka ne ko ba haka ba? Eh, haka ne ko ba haka ba? Ko ina da musu, ko ina ta shiga bid'a wahala take ba mutane, duk sanda yake ke suna ita matsalar ta ita ba ka wuya a duk uku naka, a duk uku ne maka tunani, ta hana ka tsafta, ta hana ka kwalliya. In matar ka ta mutu, bid'a ta zo ta murkushe ɗan abu da ka tara. In matar ka haihuwa ta, bid'a ta zo ta murkushe ɗan abu da ka tara. In aure za ka yi ta kullum cikin bala'i. Dan me ba za ka gaji da ita ka hakura da ita ba, tunda ba Allah ne ya yi. Wuya kawai da take ba mutane. Akwai wanda da matarsa ta yi wani buhun shinkafa sa guda biyu, mata suka yi ambaliya a gidan ranar taron suna. Ka san yadda bidiya yanzu da je taron suna sai ta yi guzurin yunwa da kwana ɗaya da rabi kafin ta zo. Aka zo aka dafa wawa dan katar ɗinta da taliya. Ko ya kare sai ka cika mai shadda da kashi, aka bata mai gida, aka mata sai ta kara samun ciki. Ya leƙa ga buhun shinkafa na ɗaya ba ba guda biyu ba. Ya ce ke saurara ki taron sunan nan babu shi. Ta ce to ne suna za a yi haka ba za a yi taro ba, sai ka ce sunan yan izala. Ce to wane ne sauran a Najeriya ne zama ɗan izala ba? Ai izala yanzu ne da zuwa ta ba. Allah ka gafarta mana. Wa inna jundana kafirai suka ce za su kori manzanni ko manzanni su dawo kan hanyar su ta kafirci. Sai Allah ya wa annabawa wahayi ce ku kwantar da hankali. Allah ya ce da nuri kan zalimi za mu halakar da azzalumai insha wala nuskina lakum al-ardha min ba'di, sannan za mu zaunar da ku a cikin ƙasar da garuruwan bayan kun gama da su inda Allah. Idan abin da wannan yake nuna maka cewa kullum addinin musulunci shi zai nasara. Yanzu ku je zuwa mu America mun ga abun mamaki yadda musulunci ya ce ga idan ka ɗauki birnin New York, duk America ba garin da ke da arziki kamar birnin New York a America ba ɗaya. Duk inda za a kashe dala a duniya, duk inda ka kashe dala a duniya, tax haraji na wannan dalar sai ya je New York. Tana da manya-manyan ɓangarori. Akwai da ake ce Brooklyn, daga wajen airport ka nausa har zuwa ƙarshe. Akwai da ake ce Bronx, in ka fito Brooklyn kafin ka shiga Manhattan, su kuma wannan area su ne. Akwai da ake ce Manhattan, inda nan ne tsakiyar wato birnin New York, inda duniya take takama da shi a wajen gine-gine, ka je ka ga duniya nan ne ake takama da shi. To inda ake ce Bronx, kamar mu ce anguwar Bronx, shekaru kaɗan da suka wuce babu masallaci guda uku a wurin.
Shahararrun masallatan da aka sani ba guda biyu, ba shekaru da daɗewa. Amma da muka fara ƙirga masallatai, sai da muka ƙirga masallatai da ana yin sallar Juma'a a cikinsu sama da masallaci 44 a Bronx kawai, anguwa guda ɗaya cikin Amerika. Anguwa guda. Hatta United Nations, Majalisar Ɗinkin Duniya, yanzu cikin Majalisar Ɗinkin Duniya akwai masallacin Juma'a. Akwai da suke sallar Juma'a, ake sallar Juma'a a United Nations. To ka ga mai ina ya saura? Ina ya saura? Idan ka je Washington, tsakanin White House da wani irin katafaren masallacin Juma'a da gwamnatin ƙasar Turkey ta je ta gina, wanda banda Allah ba wanda ya san adadin kuɗin da aka shi. Wani irin masallaci ne, yana cikin masallaci da za su baka sha'awa a duniya ba Amerika ba. Tsakanin masallacin da inda White House take, in ka iya tafiyar kafa da kafa za ka yi. Tsakanin White House da masallacin. Ka faɗa min ina ya saura inda Islam bai shiga ba. A nan Najeriya, zamanin mai kalmasasshiyar hula, an taɓa kiran sallah, matar shugaban ƙasa a lokacin, Allah ya ƙara mata nauyin ƙasa, ta ce ana disturbing ɗinta, ana hana ta, ana yanke mata bacci ne kiran sallah, kar a ƙara kira mata sallah, ba ta lokaci. Aka daina kiran sallah. Yanzu da Allah ya kawo Muhammadu Buhari, an buɗe masallacin Juma'a a cikin Bila. Masallacin Juma'a, sallar Juma'a ne. Sallar ne? Sallar Juma'a. In zai je sallar Juma'a sai a riƙa tattara hanya saboda tsaro da security. Ya ce don me za mu riƙa ba mutane wahala? Saboda za mu je masallacin kowa sai mun takura shi. Ba mu ne ke zaune a Bila mai cewa buɗe masallacin Juma'a Bila mana mai sallar Juma'a wurin kowa ya huta. Daga nan aka buɗe sallar Juma'a, ake sallar Juma'a. Aka kawo wani limami da ya sha sunna ya koshi, ba kurɓa ya ba. Wani dattijo, dattijo mai albarka, dattijo sunna. Ai idan aka ce maka ga shugaban ƙasa da ministoci zaune, ran Juma'a aka ce ya hau kuɗuba, kai ranar za ka ga aikin malaman sunna. Shugaban ƙasa na zaune ana ce masa, ka ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ka akan mutane. In ban da sunna ina ake wani? In ban da sunna ina ake? Eh, Sheikh Abdulwahid, Allah rama yana karanta da ni, yana ma faɗa mana sunan ne. Sheikh Abdulwahid wani dattijo ne da ya sha sunna. Kai da ka kalle shi ka san ba wasa a cikin haka. To ina ya sauran da suna ba shi ba? Ku gaya mu. Za a kai mutum gidan kurkuku yanzu a ɗaure shi. Yana shirye ga ɗan bid'a, mu bi shi gidan kurkuku mashi wa'azi, mu danka mai sunna. Daga gidan kurkuku, da malaman bid'a sun ba shi layar sata. Kuma gashi an kamo shi. Sai mu je mu haɗa mai sunna da aƙida, sai mu rausa mashi. Da ya fito, an riga an gama, ba maganar sata, sunna, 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 sunna. A gidan kurkukun Adamawa, wallahi akwai wanda suka shiga gidan kurkuku ba su san komai ba. Ƙungiyar Izala duk sati sai an tada maluman da za su je suna karantarwa. Aka buɗe aji. Da ido na na ga ɗan kurkuku, mun je da shugaba Bala Lau. Da ido na aka gwada mun fursunan da ya shigo bai da hadda izo ɗan ta'adda ne. Ya tuba a gidan kurkuku, ya kama haddar Qur'ani, ya zama alarama, ya haddace Alƙur'ani izo 60 a kwakwalwarsa a gidan kurkuku. Mun ba da ahli sunna ina ake wani? Malaman bid'a da abin da aka bashi shashatau, badu, kaudabara, layan bata, ta da ma ya bace. Duk abin da aka ta bashi. Karo an ba ta hatimin Annabi Yusuf, an ce ta dinga tsarki da shi, farjin ta zai ƙara test, ta samu kwastomar da yawa. Ta ɓallo wa kanta ruwa, an danna ta kurkuku, mun je can mun danka mata sunna. Daga can ta tana fitowa sai gidan kashi. Allah ka gafarta mana. Shi yasa wannan albishir ne da Allah madaukakin sarki ya mana, Allah muna ƙara gode maka. Amma na shi lokaci yayi. Matasa lokaci bai ba, matasa ba kuke faɗin lokaci yayi ko bai ba. Ga masu ba mu tayi ana. To Allah ya muku albarka. Ga sanarwa daga ƙungiyar Izala ta jihar Kaduna. Ƙungiyar Izala ta Jibril ta jihar Kaduna Ƙarƙashin jagorancin dattijo mai albarka Alhaji Tukur Isa. JIBWIS jihar Kaduna tana kira ga gwamnatin jihar Kaduna da dukkan gidajen watsa labarai da su ji tsoron Allah su dakatar da dukkan shagulgula na yaɗa fitsara bayan malamai da limamai da al'umma sun gabatar da ibada da neman gafarar Allah tare da ƙasƙantar da kai wajen neman zaman lafiya. Muna kira ga sauran al'umma talakawa da a guji ta Allah madaukakin sarki. Ya Allah, muna roƙonka ka yafe mana, ka ba mu zaman lafiya a cikin jihar Kaduna, ka ƙara wa jihar Kaduna albarka da samun damina mai albarka. Sanarwa daga ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Kaduna. Wannan kira yana da kyau, Allah ya ƙara wa yannan jagorori albarka. Daga cikin baki da suka kawo ziyara wannan majalisi na mai albarka akwai Honorable Ibrahim Salihu Sadiq, wato ciyaman na shugaban karamar hukumar wato Ikara Local Government. Kusan Ikara nan ne local government na Sheikh Abubakar Imam Ikara, mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ina na tarayyar Najeriya baki ɗaya. So Honorable Chairman, muna godiya kuma muna murna da wannan ziyara da aka kawo mana. Kuma dama dan majalisa ne shi, mun kusa mu daina kiran shi bako, domin dama memba ne kuma permanent member a wannan majalisa. Allah ya ƙara wa jagoranci albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.